Wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma, mai daraja Mai Kaltungo, mataimakin shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe, coordinator na sarakuna arewa maso gabas a kwamiti na majalisar sarakuna na arewacin Najeriya, mai girma hakimin cikin gari, sauran manya-manyan hakimai da muke tare da su a daidai wannan fada a wannan lokaci mai albarka, masu girma manyan baƙi da suka rako babban baƙonmu kuma malaminmu a wannan fada mai albarka, musamman kwamiti na da'awa na Masjidul Ansar Kumo, tare da 'yan agaji, 'yan social medias da muke tare da su a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba, Allah ya sake dawo da mu shekara kamar yadda kullum muka saba. Wannan lokaci mun karɓi shi malaminmu wanda ba baƙo ba ne a wannan fada. Yau ma ya sake zuwa domin ya amfanar da mu da ɗumbin ilimi da Allah ya bashi. Ba kowa ba ne face Associate Professor Abdallah Usman Gadon Kaya hafizahullah, tare da shi da sauran 'yan kwamiti wadda suka mara masa baya. Ya mai martaba ya zo domin ya gabatar da muhadara kamar yadda muka saba shiryawa a cikin watan azumi. A gurguje, muhadara na bana mun ɗan samu sauyi, ba kamar yadda muka saba gabatarwa ba. Mun saba da na maza da na mata mukan yi shi a masallaci guda ɗaya. Amma wannan karo iya na mata za a gabatar a wannan masallaci. Sannan na maza kuma za a gabatar da shi a can masallacin Juma'a na tunawa da marigayi Shehu Awak da misalin ƙarfe 2, wanda dukkan mu maza za mu tafi can da zarar lokaci ya yi. Yanzu malam in ya fita zai gabatar da na mata, daga nan za mu kai shi masauki ya huta zuwa ƙarfe 2, sai mu fito da shi mu raka shi can masallaci domin ya gabatar da na maza zuwa sallar la'asar, shikenan sai a tashi. Muna addu'a abin da malam zai amfana, zai sanar da mu, Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Ganin cewa lokaci ya ja, mai martaba, ba za mu tsawaita ba. Zan gabatar da Malam Garba domin ya tashi ya gabatar da malam, ya yi kalmominsa, mai martaba ya mai da bayani, daga nan za mu raka shi domin mata suna can suna jira. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum. Mai girma, mai martaba, mai daraja, Mai Kaltungo, wadda muke addu'a kullum a ɓoye da bayyane kan Allah ya ci gaba da masa jagoranci, ya azurta mu da irinsa a doron wannan ƙasa tamu. Muna yi wa Allah godiya a daidai wannan asuba ko wannan wayewan gari ta 12 ko 13 ga watan Ramadan da muka samu dama cikin ikon Allah muka halarto wannan masarauta mai albarka a cikin sahalewanka da sauran waɗanda suke ƙarƙashinka, jagorori daban-daban masu darajoji. Muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, mai girma, mai daraja da 'yan majalisu da sauran bayin Allah wanda suke gudanar da wannan jagoranci a wannan ƙasa abin koyi. Allah cikin ikonsa da rahamarsa, bana ma kamar yadda kuka gani, Allah ya azurta mu da zuwan shi malam kamar yadda ya saba. Malam sananne ne a wannan ƙasa, amma haka yake barin abubuwa da dama wadda ana neman sa a ko'ina. Wallahi haka yake daurewa saboda ƙauna ya ziyarto wannan state ɗin namu, musamman cikin garin Kumo da sauran garuruwa da suke kewaye da Kumo, yake amsa wannan gayyata, ya bar duk abun da yake yi ya zo ba don komai ba, don ya zo ya ƙare mu da abun da Allah ya sanar da shi, wanda ba kowa ba ne shine Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna addu'a, ranka ya daɗe, ina aron bakinmu gaba ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda wannan bawan Allah, kamar yadda kuka gani, wato yana da abubuwa kamar yadda na faɗa da dama, amma Allah cikin ikonsa yake amsa gayyatar mu. Sannan a haka kuma idan ya zo shi ɗin, a bisa sahalewanka ranka daɗe, da kuma wato ikonka da ainihin wato dama da kake bayarwa, ake samun irin wannan gayyata da yake zuwa ya gabatar da nasiha. Muna addu'a gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Muna fatan yadda aka zo lafiya wajen gabatar da wannan nasiha, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya, kuma ya amfanar da mu da wannan abu da muka zo da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Gaisuwa ta musamman tare da girmamawa da jinjina ga ubanmu kuma jagoranmu, mai girma Mai Kaltungo, wanda yau ga mu a fadarsa cikin sahalewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi ya zauna ma ya jira mu, ba mu muka jira shi ba. Wannan kuma yana nuna karamcinsa da girmansa da dattakunsa da kuma girmama masu ilimi da yake yi da kuma sha'awar yaɗa addinin Musulunci a wannan masarauta. Abu na farko abin da zan iya faɗa shine godiya ta musamman da dukkan al'umma. Ranka daɗe, masallaci yana nan yayi maƙil, ya cika tun da safe, ƙarfe 8, 9, 10, duk an zo an cika ana jira. Duka wannan lada yana hannunka ne, kai ka ba da dama, kai ka ba da masallacinka, kai ka gayyato mu, kai ka ce mu zo mu faɗakar da al'ummarka. Iyaye ne mata ga su nan masha Allah, da 'yan makarantu da matan aure duka ga su nan gaba ɗaya. Wannan karamcinka kaɗan ne daga cikin miliyoyin karamcinka da kyautatawarka. Muna fatan Allah ya yi maka arziki da nisan kwana, kuma Allah ya maka arziki da lafiya wadatacciya. Allah kuma ya wadatar da kai da duk wani abu da zaka iya yi wa al'ummarka hidima. Duk wata fitina da wani tashin hankali da wani damuwa, Allah ya kare. Wannan gida, wannan gida, Allah ya sa masa albarka, kuma Allah ya saukar da duk alherin da yake saukarwa. Muna amfani da wannan wata na Ramadan, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan fada, kuma ya kare wannan fada da dukkan wata fitina. Jihar mu ta Gombe gaba ɗaya, Allah ya bata ni'ima ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Barazana da muke ji can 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 na rashin zaman lafiya da tashin hankali, Allah ya kare wannan jiha, kuma Allah ya kare sauran jihohin mu gabaki ɗaya. Ranka daɗe, akwai nauyi akan ku, kuma mun tabbatar kuna ɗaukansa. Mun samu labari irin rashe-rashe da aka yi maka da yawa, dan an ce an yi maka mace-mace kusan rai wajen bakwai aka rasa. Ga na kusa da kai wajen mutum biyar, ga ɗan uwa dangi na kusa, shi ma Allah ya ɗauki ransa. Duk wanda ya ganka ya san cewa kana cikin damuwa, kuma duk wanda ya ganka ya san akwai alamar alhini na rasuwa da aka yi. Ina aran bakin al'ummar mutanen Kumo, Akko Local Government gaba ɗaya da muke tare da tawagata da muka taho, muna miƙa maka ta'aziyya da addu'a. Allah ya gafarta waɗannan bayin Allah. Ubangiji Allah ya yafe musu. Allah ya sa sun huta. Allah ya baka haƙuri, ranka daɗe. Allah ya kwantar da hankalinka, kuma abin da aka rasa na rayukansu, Allah Ubangiji ya baku juriya da dangana. Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu. Ba tare da mun tsawaita bayani ba, tunda an daɗe ana zaune, muna godiya ga dukkan majalisar sarki, haɗa ga limamai da dukkan waɗanda suke da sarautu, duka ga wanda suka zo suka kawo mana ainihin wato ziyara ta girmamawa. Mun gode muku ƙwarai da kuka karrama mu, kuma muna addu'a, ba za mu daina masa addu'a ba, mai martaba. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa haƙuri. Ni kam, kamar yadda aka sha faɗa, Kaltungo gidana ne, Kaltungo komai na ne. Allah ya sani, na san mai martaba yana ƙaunata, kuma ni ma ina ƙaunarsa. Akwai alaƙa mai kyawu mai ƙarfi tsakaninmu da shi ta ƙauna da soyayya, kuma muna masa addu'a, wallahi ba sai a gabansa ba. Yana cikin ɗaiɗaikun sarakuna da ba su da yawa a Najeriya wanda Allah ya ba mu su da numfashinsu a yanzu. Fatanmu Allah ya yawaita mana irinsu. Fatanmu Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya ciyar da shi gaba, ya ciyar da mu gaba gaba ɗaya. Ɗan uwana, zan ba da dama, ina neman alfarmar ku mu yi haƙuri, mu bar mai martaba ya huta, mu taƙaita saboda girma da kuma halin da ake ciki. Zan yi sallama a nan insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mai girma Professor Gadon Kaya, muna cike da farin ciki da godiya da ka sake dawowa wannan karo saboda faɗakar da al'ummarmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci. Mun gode ƙwarai da gaske. Babu shakka, kamar mai gabatarwa, kana ɗaya daga cikin muhimman mutane na ƙasar nan. Babu shakka, kamar da kace, akwai rigingimu da yawa a nan ƙasar nan. Kamar da muka sani, arewan ba yadda take ba da. An samu rabuwan kawuna da yawa. Kuma saboda dalilai da yawa wanda yake malamai suna cikin wannan rabe-raben kan da ake ƙwarai da gaske. A cikin ƙungiyoyi na addinin Musulunci sai caccakan junansu suke yi. Wannan mutane wanda muke daraja su, muna girmama su. Musulunci, Musulunci, kowane ɓangare suke. Alƙur'ani nan guda ɗaya ne, lokacin sallah nan guda biyar ne. Me yasa muke caccakan junanmu? Ba mu kaɗai ne muke da rabe-raben kan ba, Kiristoci suna da su. Ba su caccakan junansu. Me yasa sai mu? Mun samu rabe da yawa. A cikin mu ba an samu sai ga Arnan nan, arnan can, arnan can. Wannan ba shi ba ne. Mun gode da wa'azinsa. Shi kuma abin da ya sa wa'azinsa ya zama musamman, mutane suna jin daɗi. Idan yana wa'azi, kamar yana maka magana ne directly. Ba a ja aya ce wannan kaza, wannan kaza, wanda ba ka fahimci sosai ba. Ya ɗauko maka mataɗi yana kaɗi da shi. Kuma wani aka bayanin abin da aka ce, sai ka samu ya shiga jikinka sosai. To mu a nan Kaltungo, shi ya sani, masarauta ce wanda take cike da ƙabilu daban-daban da yawa. In ka samu ƙabilu daban-daban, kowa da irin addinin nasu wanda suka gada a wajen wanda suka riga su gidan gaskiya. Ga Islama, ga Christianity wanda suka gada. Amma duka haka, ko a ma'aikata in aka je, inda ka samu wani abu ko aiki za a ɗauka, sai ga yanzu Kiristoci suna canza sunansu su zama Muhammadu. Sosai. Amma muka tsaya da sunanmu na gargajiya, Ngai, Malongai, mu, ka san wannan ko daga ina fito? Sai an ga Muhammadu sai a ɗauka da sauri-sauri. A ya canza ne saboda samu aiki. Amma ko kana ni abin da nake so roƙi malam shi ne, wannan ya zo wannan karo. Amma wataƙila ya sake zuwa wannan karo, zan roƙe shi ya zo. Mu a nan Kaltungo, bambance-bambancen ƙabila babu da shi. Bambancen addini, wannan ya raina addinin wannan, babu da shi. Mun hana. Addinin kowa yana da kyau. Idan mutum ya ce wannan ƙararrawan ita ce Allahnsa a nan masarautar, to wanda ya je ya zazzage shi, ce kai wawa, za ka ɗauki wannan ƙarfe ka ce shi ne Allahnka, za mu sa wando ɗaya da shi. In ya zo nan, sai mu ce in ka je bauta wannan Allah naka ƙararrawa, ka roƙa mana shi zaman lafiya, sai tafi yana murna. Amma muka bambance-bambance, ina za su sani? Ba za su sani ba. Wannan faɗakarwa da yake zuwa yi a cikin mu musulman ne kawai ke yi, ba mu zuwa. Shi yasa nake so roƙe shi nan in ya sake zuwa masallacin zai Kiristoci su shiga wajen, saboda su ji abin da yake faɗa, su koyi wani abu su ɗauka, za mu samu salama a nan ƙasar. Amma kai wannan arne, kai wannan kaza, wannan kaza. Mu musulman ne kullum ya zo ya faɗa mana, matashiya yake mana. Abin da mu riga muka sani a kwanta mana, sai mana matashiya. Amma akwai wasu wanda suke so su mori abin da yake so ɗin, wanda ke daga nesa, su yi mishi tambaya, amsa kai tsaye. Shi ne muke so. Idan muka ɗinka kanmu haka, muna so in ya ƙara zuwa sake ƙara ɗinka mana kanmu, ya ɗinka kuma ƙasan duk gaba ɗaya. Zai iya yi. Shi ne abin da zai yi. Sai ga Arewa ta tafi gaba ɗaya. Ai ba za a riƙe ilimi na mutum ɗaya ce a'a, sai wani ɓangare kawai za su ƙaru ba. Sai wani ɓangare kuma ilimi a hana su, a rufe su, ba su yi ba. Saboda me? In ba su yi ba, ya za su karɓi addinin Musulunci? Ba su karɓa ba. Ya nesa da su. A dinga gina wall, wall, wall na gaba gaba har yaushe? Dole ilimin da ke da shi ya zama kowa ya ƙaru da shi. Shi yasa yanzu da sarki malamai zai kai shi wani makaranta a nan. Makarantar nan na Islamiyya ne. Akwai secondary da primary school. Amma mun yarda kowane yaron Kirista ya zo ya rajista a wannan makaranta ya yi karatu. Ba za mu limiting ilimi kawai akan yara musulmai ba. Duk yaranmu ne. Haka muke so kowa ya zama ɗaya. Haka muke so su malamai su ɗinka su haɗa kan Arewa. Wallahi suna da aiki. In ba haka ba, za mu shiga cikin wani irin yanayi wanda da ƙyar za mu fita a cikinsa. Arewa mu ne da talauci, mu ne da komai da komai, mu ne da rashin ilimi, duk komai ya ƙare Arewa. Su za su gyara. Ba zan surutu da yawa ba saboda mata suna jira. Malam, mun gode. Allah saka maka da alheri. Yi mana addu'a kan ka fita, kan mu je can namu na mazan.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, mai martaba, da wannan faɗakarwa. Daman su iyaye dattawa idan an zo wajen su akwai abin da za a ƙaru da shi. Shi dama yana cikin sarakunan da Yana yi wa malamai ma wa'azi. Allah ya saka da alkhairi. Ƙwarai da gaske. To yana da kyau ƙwarai. Kuma wannan shine tsarin karantarwa da da'awa da ake ta yi yanzu a zamani. Yaya za a yi a ƙoƙarin haɗa kan al'umma su zo? Wannan mu'amala mai kyau shine zai sa wanda ba musulmin bai gane musulunci. Amma faɗa da zagi da hantara da ƙyama da tozartarwa da wulakantarwa, wannan ba shine hanyar da Annabi Muhammadu ya zo da shi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Mun gode ƙwarai da gaske, muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya, Allah ya sa mu cika da imani. Muna maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara maka dangana, Allah ya sa albarka a wannan fada, Allah kuma ya ƙara wadata da rufin asiri. Jihar Gombe gaba ɗaya Allah ya sa mata alheri, Allah ya sa mata albarka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunun da ake samu a wasu jihohi Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya kare. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Malam, mun gode.
العالمين.